Mijinki baya ji, yana da taurin kai, sai biye-biyen mata, babu abin da ya sani, shine a wancan gurin, shine a wannan wurin, biye-biye, ya fita daga gidan can ya shiga gidan can. Babu abin da ya sani sai mata. To ku tsaya, in dai har za ku ji abin da zan ba ku ɗin nan da kyau, ku riƙe da kyau, to in Allah ya so ya yarda ke da wannan matsalan kun yi hannun riga. Wato ina mamakin iyayenmu mata waɗanda mazajensu ke masifan bin mata, kuma wai sai su fita daga gidan su ce za su yi yaji, ko kuma a sake su, ko kuma dai a'a su juya mar baya, a'a. To ai ke a lokacin da kika gane cewa mijinki na bin mata, to a lokacin ya kamata ki bi shi back to back. A lokacin ya kamata ki daina zuwa anguwa. A lokacin ya kamata ki ɗauke maganan yaji. A lokacin ya kamata a ce ki ba shi back to back. Kar ki bar shi kwata-kwata ya sake. Ina nufin duk inda ya motsa kula kawai. Ki kula da shi sosai, duk inda ya motsa kawai ki haura sa. Ba kuma haurawa da masifa da hauragiya ba, a'a, haurawa irin na soyayya da bashi farin ciki. Abin da nake so ku fahimta a nan shine idan mazajen ku na bin mata, in suka zo gida, wannan kumburan da kuke da tafiya yajin nan da kuke yi da sauran wasu abubuwan da kuke yi wai don ku ɓata musu rai su daina neman matan, ba za su daina ba. Kuna hakan da kuke musu ma yana ƙara tura su, ya ingiza su zuwa bin matan ne. Saboda kin ƙyale shi, baya samun farin cikinki, sai ki tafi ki ce za ki yaji, ki tafi, wallahi wata zai kawo ɗakinki. Musamman, musamman masu tafiyan nan. To amma fa ku gane cewa su matan wajen nan idan suka samu mazajen naku, musamman ma in yana da ɗan hali, lallaɓa shi suke, rarrashinsa suke, kai ne kaza kai. Maimakon aikinki da ya kamata ki yi a gidan ba shi kike yi ba, wata kika barwa a waje tana yi. Shi in ya fito, in ya zo cikin gida ma a nan tashin hankalinsa yake. Da ya fita waje, matan waje za su kwantar mar da hankali da abin da yake so. So saboda haka kafin na ba ku irin waɗannan sirrin, sai kun kasance kun fita daga hakkin mazajenku. Ku fita daga hakkin mazajenku tukunna. Saboda haka na zo ne nan gurin ne yin wani aiki. Amma ku yi haƙuri, ba zan faɗi aikin da zan yi ba. So saboda haka mata, wannan shawara ne na gasken gaske. Idan kuka ɗauka, wallahi za ku ga daidai, ba sai kun yi wani magani ba insha Allah.